Assalamu alaikum. Yau za mu koyi yadda za mu saita stop loss da take profit a Bitget. Za mu ɗauki misali da Bitcoin. Za mu ɗauki misali da Bitcoin. To, mu ƙaddara a nan kana da Bitcoin ƙwaya ɗaya misali ko ƙwaya biyu. So abin da za ka yi idan ka shigo nan wajen trade ɗin, za ka zo ka fara danna wannan sell ɗin tukunna wajen ya zama ja. Idan ka danna sell ɗin ya zama ja, so abin da za mu yi shine, in kun lura ga wani TP da stop loss a nan, amma ba za mu yi amfani da wannan ba saboda yana ɗan messing around. So za mu yi amfani da wani abu da ake ce mishi OCO. OCO. To ina za mu samo shi shine a nan za mu samo shi a nan. Idan muka zo muka yi selecting nan wajen za mu samo shi. To sai ka danna limit ɗin nan. To ga OCO a nan. To sai mu yi selecting ɗinsa. Da mun yi selecting ɗin shi, zai kawo mana waɗannan columns ɗin, ga su nan kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga wani ma biyar. So a nan wajen za mu yi. To abin da muke so mu yi shine, misali muna da Bitcoin mun saye shi akan dala 112,000 a wannan farashin. So sai muke so idan ya kai 115,000 a ɗauka mana profit ɗinmu, take profit system ɗin ya sayar mana kenan. To wannan wajen limit price ɗin nan ne take profit, nan ne take profit. Limit price shine take profit ɗinka. So dala 115,000 ɗin a nan za ka sa shi. Sai na biyu kuma akwai trigger price. Shi kuma wannan amfaninsa trigger price shine inda zai kunna maka odan cewa to wannan ya shirya akan cewa za a sayar maka a farashi kaza. Misali trigger price ɗinmu sai mu sa shi akan dala 110,000. Dala 110,000 misali. So asalin stop loss ɗinmu kuma shine nan wajen odan nan. A nan za mu sa misali 109,000 da wani abu alal misali. To idan ya zo 110,000 zai ba wannan zai kunnu alaman cewa order price ya shirya cewa idan yana zuwa nan za a fita a kasuwan za a sayar mana. Za a fita a kasuwan za a sayar mana. So wannan shine take profit ɗinmu, wannan kuma shine stop loss ɗinmu. Wannan kuma shine abin da zai ba shi alama ko indication na cewa okay, to ya zo wannan farashin, to ya shirya nan domin ya sayar mana ya fita. To shikenan, sai muka sa take profit ɗinmu dala 115,000 misali. Sai muka zo trigger price ɗinmu nan kuma dala 110,000 alal misali. Order price ɗinmu kuma a nan, to misali wannan shine asalin stop loss ɗinmu kenan. Shi misali bari mu sa 009 alal misali 800. Wannan shine stop loss ɗinmu. To kun gani wannan take profit ɗinmu, domin mun saye shi a dala 112,000, muna da buri idan ya kai 115,000 mu sai da shi. Idan kuma ya fara sauka, idan har ya sauko zuwa 108,900, to ya sayar mana. To amma wannan ba zai fara aiki ba sai har ya fara saukowa ya zo shi 110. 110 nan shi zai yi alerting wannan kenan cewa a sayar mana shi a nan. Daga nan kawai sai ka saka quantity guda nawa kake da shi, nawa za ka sayar, coin ɗin ƙwaya nawa ne. Alal misali idan ɗaya ne sai ka sa shi, idan biyar ne ma sai ka sa shi, idan 10 ne ma sai ka sa su. In kuma gaba ɗaya kake so da kake da su, to ga wani layi nan sai ka janye shi, gashi nan yana tafiya yana nuna percentage za ka sayar, misali 26% na coins ɗin duka, ko 40% ko 50% ko 75 ko 100% na duka gabaki ɗaya. Da ka saka shi, ka saka na nawa kake so ka sayar, zai baka dala na nawa ne a nan wajen. Da ka saka zai baka price na dala a nan. Kawai abin da za ka yi shi kenan, sai ka danna sell BTC. Sell BTC ko ma kowane coin ne, da ka danna sell zai kawo maka order ka nan ya ajiye maka. Kun ga nan order zero. So zai ajiye maka shi a nan. A nan zai ajiye ma shi. Za ka ga order ya zama one. So duk lokacin da abin da ka saita ko wannan ya zo nan, order da yake nan zai ɗauke, ma'ana an samu take profit kenan. Amma in ya zo wannan kuma ba zai ɗauke ba saboda ba a samu stop loss ba. Amma yana zuwa wannan kuma za a fita a kasuwar, kuma za ka ga order da take nan ta ɗauke gabaki ɗaya. A taƙaice dai wannan shine yadda za ka saita stop loss da kuma take profit a Bitget. Idan kuna da tambaya ku ajiye mana comment section.